Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Arewa Package TV, tasha da ke kawo muku labarai kan fitattun jarumai a masana'antar Kannywood. Kamar dai yadda kuka sani, a cikin watan da ya gabata ne mawaƙi Ado Gwanja ya fitar da wani sabon salon waƙa wanda ba a taɓa jin irinsa ba. Waƙar tasa wacce ya sa suna War ta ɗauki hankulan mutane matuƙa, kasancewar tun kafin fitowar waƙar masoyansa suka ƙagara da fitowarta. Bayan nasarar waƙar War da mawaƙi Ado Gwanja ya samu, sai kuma ya sake wata sabuwar waƙar mai suna Cas. Fitar wannan waƙa ta bar baya da ƙura, wanda har ta kai ga an maka hukumar Hisba ta jihar Kano akan yadda suka bari mawaƙin yake fitar da waƙoƙi wanda ake tunanin suna ɓata tarbiyya. Haka zalika ita ma mawaƙiya Safara'u da ubangidanta Mustapha Kotu su ma suna ɗaya daga cikin wanda hukumar tace fina-finan Hausa ta Kannywood take nema, amma bata samu damar kama su ba. Amma a yanzu yanzun nan muka samu labarin cewa wata kotu a jihar Kano ta ba da umarnin kamo mutum 10 domin bincikar su, wanda suka haɗa da mawaƙi Ado Gwanja, Safara'u da ubangidanta Mr. Popotu, mawaƙi Kawu Ɗan Sarki, shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan wato Murja Ibrahim Kunya, Ummi Shakira, Babiyana, Amude Boot da kuma Samha M Inuwa. Har yanzu dai ba mu sanya ake ciki ba, sai dai ku ci gaba da bibiyar mu domin jin yadda za ta kasance. Kuma a ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura.